Kowace ranar 20 ga watan 6, Majalisar Ɗinkin Duniya kan ware wannan rana a matsayin Ranar Uba ta Duniya, kamar yadda a ranar Lahadin da ta gabata al'umma da dama suka gudanar da bukunkunan Ranar Uba ta Duniya. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye mun garzaya cikin gari domin jin ra'ayoyin al'umma game da muhimmancin wannan rana ta Ranar Uba ta Duniya. Ga yadda zanta tamu da al'umma ta kasance.
Sunana Abubakar Dumbulin. Masha Allah, iyaye suna da matuƙar muhimmanci ga 'ya'yayensu, musamman mu da muke 'ya'ya kuma muna da iyaye. Da haka iyayenmu sun ba mu tarbiyya mai kyau, sun nuna mana mu je makaranta, kuma sun biya mana kuɗin makarantar, sannan sun takin kiya da lafiyarmu, sannan sun yi takin kiya da duk wasu hudodi na rayuwarmu. Da haka duk ɗan kirki ya kamata ya mutunta wannan rana. Idan yana da wani abu wanda yake da shi nashi na hannun shi, ya taimaka wa da iyayen shi da wannan abu, ya taimaka masa da shi, musamman abin hannu da addu'a.
Sunana Zainab. Gaskiya iyaye maza suna da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu gabaki ɗaya. Duk da aka ce ka rasa mahaifi, kamar wani ɓangare ne na jikinka ya riga ya faɗi. Saboda wani abun ana maka ne, shi uba ido ne a gare ka duk inda kake. Kuma gaskiya uba yana da matuƙar tasiri. Me yasa da zaran za a yi abun nan, kafin a ce maka 'yan uwa sai ka ji an ce maka 'yan uba. To ka ga uba yana da matuƙar tasiri. Ga wasu da dama sukan yi kuka akan rashin cewa an rasa waye mahaifinsu. Kuma uba shine wanda idan ya mutu kusan gatanka gabaki ɗaya ya ragu a shari'a kenan. Amma a al'adance gani muke tamfar uwa ita ce wata jigo na rayuwa. Kuma shi a rayuwa uban nan fa in har babu tallafin shi, ita kanta uwa ba ta samun abin da take so. Su kansu 'ya'ya ma ba su samun rayuwa ingantacce yadda ya kamata, duk iya jajircewanta, saboda abin da uba zai yi. Uwa gaskiya za dai ta yi iyayenta ne kawai, wani abun dole sai da uba. Kuskure ne ga uba namiji a ce ya san haƙƙi da Allah ya ɗaura mishi bai sauke ba akan iyalin shi, wannan ya yi kuskure sosai. Don haka dole ne iyaye mu duba mu gyara zamantakewa mu tsakaninmu da iyayenmu maza da mata.
Sunana Nasiru Muhammad Yahaya. To alhamdulillah, iyaye dai su ne jigo, su ne kuma suke ba da tarbiyya ga 'ya'ya. To tsakaninmu da iyayenmu kuma sai godiya. Sun tarbiyyantar da mu, sun ba mu kulawa yadda ya kamata, kuma sun nuna mana sana'o'i wadda za mu yi domin mu zama masu dogaro da kanmu. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah, mun gode ma iyayenmu. Muna kuma farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana. Alhamdulillahi, Allah ya ƙara nuna mana na wata shekara.
Na Al'amin Yahaya Idris. Alhamdulillahi, gaskiya Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙoƙari domin iyaye su ne ginshiƙin rayuwa, musamman ma uba, domin gida bai ɗaukuwa ba tare da uba ba. Kaga uba yana da babban muhimmanci, dole ne a nemi rana da za a ɗabbaka shi kuma a daraja shi mahaifi kamar yadda su suka buƙata a irin rana irin ta yau. To waɗannan kuma haƙƙi ne da Allah ya ɗora masa, domin shi Allah da kansa ya ce kiwo ya ba mu kuma sai ya tambaye mu. So kaga ya zama mana wajibi mu ɗauki haƙƙin 'ya'yayenmu da sauran waɗanda suke ƙarƙashinmu a matsayinmu na iyaye. To waɗannan gaskiya an samu nakasu gaskiya. Ya zama wajibi ka tallafa ma iyayenka, domin in ka tuna tun daga lokacin da ka taso irin ɗawainiyar da iyaye suka yi da kai, musamman ma uba, makaranta, kaya da sauransu da wasu abubuwa. In ya ji kukanka zai yi ƙoƙari ya san me yake damunka da wasu abubuwa. In ba ka da lafiya kuma zai yi iya yadda zai iya yi ya ga cewa ka samu lafiya daidai gwargwado. Ya kamata mu rinƙa mutunta iyayenmu, mu ɗauke su kamar wani abun da ba za mu iya yardawa ba.
Sunana Rabi'atu Abubakar. To alhamdulillah, kalmar ma na uba ba ƙaramar kalma ba ce. Kuma kalmar iyaye ita ma ba ƙaramin abu ba ne. Uba kuma shine babban jigo a rayuwar mutum, kuma shine bango. Duk da uwa ita ma tana da nata muhimmancin, amma uba, kalman uba ba ƙaramin abu ba ne. Kuma muna farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana da aka ware don uba. Muhimmancin uba ya sa aka ware wannan rana na cewa shine ranar iyaye maza na duniya. To mun gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana, kuma Allah ya ba mu ikon yin biyayya ga iyayenmu maza da mata baki ɗaya.
Sunana Ibrahim Bawa, wanda aka fi sani da Abi Bawa. Ni yanzu ina ɗaya daga cikin mutanen da suke kuka a koda yaushe in na tashi na ga cewa ba ni da mahaifi. Dan ba zan taɓa mantawa ba, mahaifina ya gina ni tafarki na musulunci wanda ya kamata, kuma sai daidai lokacin da ya kamata a ce ya fara girban abin da ya dasa, sai kuma Allah ya shi rayuwa. So sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda tsakani da Allah duk uba da bai Zauna ya tarbiyyar da ɗan shi ba, ba matsayin bai ma ya kamata a ce mashi uba ba. Domin ta farko in ma ka san ba za ka tarbiyyantar da su ba, za ka ba su wannan tarbiyya ta kirki, bai kamata ma ka haife su ma gabaki guda.
Sunana Umar Abdulrahman. Alal hakika mahimmanci na iyaye, musamman uba. Wato idan ka kalla musamman kamar yadda kai bayani a halin da ake ciki ma a yanzu, tsakani da Allah mahimmancin uba ba za ka iya ma ƙayyade shi ba. A taƙaice sai dai ka ce uba shi yana da mahimmancin da ya fi kowane ɗan adam ga duk wani ɗa.
A sunana Alhaji Yusuf Tanimu. Wadda aka ce maka iyaye, da wadda bil'adama ne wadda Allah ya halicce shi ya san cewa bai zo ba sai ta tsatsan iyayen shi. So iyaye suna da mahimmanci a tattare da mu, babban mahimmanci wadda ba wadda zai ce yau ba albarkacin iyayen shi yake ci ba. Saboda darajar iyaye ne Allah ya kawo mu wannan lokacin. Tun muna ƙanana Allah ya ba su ikon tarbiyyantar da mu, ilmantar da mu, har Allah ya kawo mu yau ga yadda muka kai a yadda muke a yau. So kaga ko duk wanda ɗan halal ya san meye iyaye, ya san abin da iyaye suka yi mishi. Sai dai ba abin da za mu iya biyan su da shi, sai dai kawai mu biya su da addu'a kamar yadda musulunci ya umarce mu da mu yi.
Sunana Sakina Ibrahim Galadima, wacce aka fi sani da Sakina Respect. To gaskiya a gurina dai ranar nan yana da muhimmanci gaskiya sosai, ba ma ƙarami ba. Saboda wannan rana da aka ware shi an yi ne don a karrama iyayenmu maza, kuma ni na ji daɗin haka kuma gaskiya. Eh to, tasirin uba ga 'ya'yayensa, shi dai uba ne, kowa ya riga san uba ne, kuma yana da tasiri babba a gurin 'ya'yayensa. Komai da komai nashi ne, shi ke da gida, shi ke take responsibility ɗin 'ya'yaye gabaki ɗaya a matsayin shi na uba. Duk wata doka da ta tashi a gida shi ke da ikon sata, kuma dole a bi a matsayin shi na uba. Eh to, wannan kuma su da Allahnsu, tunda 'ya'ya dai baiwa ce wanda Ubangiji ya so, ba wai waɗanda ba su da shi ba wai ba ya son su ba ne, a'a. Waɗanda suke da shi kuma ba wai ya fifita su akan saura ba ne ba, a'a, wannan baiwa ce Allah ya baka na 'ya'yaye. Amma sai kaga waɗansu iyayen ba su damu da su ba. Kaga yaro yana watan gaririya a gari, yaro yana kaza, yaro yana kaza, ba ruwa, uba bai damu ba. Yawanci dama an fi sanin mata su suke da wannan ƙarfin zuciyar ɗaukan 'ya'yaye, ba namiji ba.
To da fatan mahimmancin wannan ranar zai sa al'umma da dama su ci gaba da lura da 'ya'yayensu, kuma 'ya'yayen da fatan za su ci gaba da biyayya ga iyayensu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.